Ku saurari tarihin sahabbai, shi ma ai duk cikin karantarwa ne, domin ilimi ne za a sanar da ku. Ya ce musu to ba damuwa don wannan. Kenan mala ya tarbe su hannu biyu kuma ya gabatar da su domin su zo su ci gaba da karatu. Daga nan bayan wannan, daga nan sai wato kowanensu ya samu wuri ya zauna. Kowane daga cikin ɗaliban, da shi Ahmad da ƙaunar shi Fatima da shi Abdullahi da ƙanar shi Abdulrahman, sai suka samu wuri duka suka zauna a cikin maktaba domin su ci gaba da sauraron wato karantarwa da za a yi musu akan tarihi. To kowanensu sai ya samu wuri wato ya zauna kenan. To sai yake cewa daga nan wato sai kowanensu ya samu wuri ya zauna. To bayan haka sai yake cewa malamin ya yi addu'a domin fara karatu, wato tare da yi musu fatan alheri. Kenan sai buɗe musu da addu'a da fatan alheri a wannan karatu da za su fara na tarihi, wato tarihin sahabban annabi ken. To sai buɗe wuri da addu'a da kuma yi ma su yaran fatan alheri da fatan Allah ya sa wato abin da za a sanar da su su yi ƙoƙarin amfani da shi, su yi kuma ƙoƙarin wato riƙe shi a rayuwarsu, wanda zai taimaka musu a rayuwarsu ta duniya har zuwa kuma wato a lahira kenan. To daga nan sai malam ya musu addu'a ta alheri da kuma wato ya buɗe musu da addu'a da yi musu fata alheri. Sai aka buɗe da fara wannan karatu. Sannan sai ya ce musu, ya ku ɗiyana, ku sani sahabban annabi, wato sahabban annabi ba su shiga makaranta kamar yadda ku kuka shiga a yanzu ba. Kenan su lokacin da suka yi karatu lokacin sahabban annabi, ba wai zuwa suka yi suka shiga aji irin yadda ake koyar da ku ba, ku shiga aji na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har ku gama firimiyar, ku gama firamare, ku tai sakandare ko ku tai CAG da sauransu. Ba haka ba ne suka yi karatu. Ku naku karatun ya zo a zamanance na yanzu, wanda za a saka kalas ka yi aji ɗaya, biyu, uku, haka zo kaza da sauransu, haka kai jami'a tun daga lokacin da ka fara kenan. Haka zo ka gama karatu a ce ka samu digiri ko diplom da sauransu. To ba haka ba ne su sahabbai suka yi karatunsu. To zai ba mu labarin ya sahabbai suka yi karatu a wajen annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai malami yake jan hankalin yara, yake kira zuwa gare su, ya ce ya ku ɗiyana, ku sani sahabban annabi ba su shiga makaranta, wato ba su shiga makaranta ba kamar yadda kuka shiga a yanzu a cikin azuzuwa, wato kalasoshi daban-daban, ba haka suke karatunsu ba. Sai dai ku sani sun yi karatun da babu wata makarantar da za ta iya kamanta irinsa. Wato ba wata makaranta da za a samu yanzu da za ta kamanta karatun da sahabbai suka yi a wancan lokaci, duk da ba su shiga aji, ba su shiga kalas ba ko wani abu, amma sun tara ilimi, sun yi zurfin karatun da ba wata makaranta yanzu da za ta maimaita abin da suka karanta kin. To sai yake cewa malamin sai ci gaba da jan hankalin yara da cewa abin da suka karanta, wato ba wata makaranta da za ta maimaita abin da suka karanta. Ya dawo su zan ya dawo kenan. Da haka sai malam ya ci gaba da jan hankalin yara don ya nuna musu muhimmanci abin da zai sanar da su, su san cewa lokacin sahabbai an yi gwagwarmaya, an sha wahala ɓangaren karatu, ɓangaren da'awa, ɓangaren isar da saƙoƙin. Sai nuna musu ba irin yadda ku kuka yi karatu ba ne a zamani na yanzu. Za ku shiga kalas a kai ka in ka shekara 7 misali, a bisa tsarin mahi yawancin ƙasashe shekara 7 a sa ka kalas, ka fara aji 1, 2, 3, 4 zuwa aji 5 ko 6, ka gama primaire ko firamare, sai ka ta CAG wanda suke cema college, college kenan, ka sakandare da sauransu, ka ƙare haka ta wata lycée, ka gama ka ta university da sauransu, haka zo ka samu diploma, ka samu wato abin da suke kiran shi da an baka wato diploma ko kuma wato ka samu shahada kenan ta gama karatunka, ka samu digiri. To ba haka ba ne su bayar wannan tsarin suka yi karatu ba. Sahabbai wato sun zauna ne a gaban annabi a cikin masallaci. Annabi ya ta ba su muka daban-daban, fannin tafsiri, fannin hadisi, fannin fiqhu, fannin ilmummuka duka na shari'a. Za a saukar da alkur'ani, annabi ya karanta musu, ya fassara musu, Ya duk sanar da su ma'anonin da yake kumshe da shi. Haka suka yi ta karatu, suna karantawa, suna hardacewa, suna rubutawa, kuma suna wato aikatawa. Kaga yadda karatun sahabbai yake. Za a saurari karatu lokacin da aka karanta suna ji, sannan suna hardace shi, sannan suna rubutawa, kuma sannan sai su yi aiki da abin da suka karanta. To kaga saɓanin karatu irin namu na yanzu, wani karatun ba za ka haddace shi ba, wani ma ba za ka rubuta shi ba, wani ma ba za ka yi aiki da shi ba, wani ma ba za ka riƙe ba, kawai an dai karanta ma. To abin ba haka ba ne, su karatunsu an yi ne da gaske da gaske kenan. Karatu ne na tabbas, na haƙiƙa, na gaskiya da gaskiya, ba irin na yanzu ba na neman wato na neman kuɗi ko na neman shahada, neman diploma, neman wato digiri don ka samu aiki. Galiban yanzu wasu suna karatu ko ma wani iri, ko na boko ko na arabi, sai ka isko wasu manuharsu su samu diploma, su samu wannan wato shahada ko kuma wannan digiran da ake samu don su su kammala karatu, su samu takarda, su samu aiki. Yanzu abin mamaki, hatta masu karatu addini da yawa wannan abin ya ɗauki hankalinsu, sun shagala da ƙoƙarin samun takardu don ɗai kawai a ɗauke su aiki. To kaga matsalar ta ɗan kawo wato ashkal haka. Da haka kawai karatun sahabbai karatu ne wanda aka yi shi wato mai zurhi, ta hanyar karatu da gaske da gaske, a nemi ilimin, a karance shi, a saurara kuma a fahimta, sannan a yi aiki da abun, kuma ana rubutawa, ana hardacewa, domin duk abin da suka karanta ne suka isar da shi ga al'umma har ya yaɗu yanzu a cikin duniya. Da a ce sahabbai lokacin da annabi ya karantar da su ba su yi ƙoƙari ba suka yaɗa abun, to kaga kai ma da ba za ka samu wannan ba, za ka san meye ma Qur'ani ba, wani meye hadisi ba, ko tauhidi ko fiqh ko lugha da sauransu. Kawai abin da suka yaɗa ma duniya shine Allah ya lawanta shi, ya bi duniya ko ina, gashi nan ana karatun shi, ana karuwa da shi. Sun sha gwagwarmaya, sun sha wahalhalu, sun yi tafiye-tafiye ƙasashe daban-daban, sun yaɗa addini da duk ilimin da annabi ya karantar da su. To kaga wannan ƙoƙarin da sahabbai suka yi kenan. Da haka shine mala yake karantar da ɗaliban shi cewa wato sahabbai ba su shiga makaranta irin yadda ku kuke shiga a halin yanzu ba, ku yi aji aji da sauransu. Sun yi karatu a masallaci a wajen annabi ta hanyar da yake karantar da su, ya sanar da su ma'anar, su hardace, su kuma rubuce, su kuma yi aiki da abin da suka karanta. Kaga saɓanin irin namu na yanzu. To shi yasa sai yake ce musu wato babu wata makaranta da za a samu a hali yanzu da za ta maimaita irin abin da sahabbai suka yi ta hanyar karatunsu, ta hanyar aikinsu, ta hanyar ƙoƙarinsu da yaɗa ilimin da suka yi. Ba za a samu makamanci abin da suka aikata ba kenan. Kawai dai sai dai a lallaba kawai kowa ya bakin ƙoƙarin shi, amma ilimi da suka isar da shi, ilimin da suka ƙumsa, wanda suka hardace, wanda suka rubuce, wanda suka tattara a cikin zukatansu da kuma wanda suka sani, to yana da ɗimbin yawa. Don haka sai dai ka ɗiba bakin gwalgwado ka san abin da za ka sani. Sun tara ilimi kuma tare da aiki, su karanta kuma su yi aiki. Ka gani? Hatta ma daga cikin wani sahabbai, wato wani daga cikinsu da yake cewa suna karatu a wurin annabi wato aya goma goma, za su karanci aya 10, ba za su ƙara karanta wata aya ba sai sun hardace wannan aya, sun san ma'anarta kuma sun yi aiki da ita. Su karanta sannan su san ma'ana, sannan su yi aiki da abun, sai sun san abun sun aikata shi, sannan sai su da a sake karantar da su wasu ayoyi. Ba irin karatu yanzu ba, abin nan kinka karanto ma shahi shahi gaba ɗai, ko shahi biyu ko da haka ma, ko sumuni ko rubu'i ko wani abu dai irin wannan, ka kwasa duk ka tahe da shi, kai baka aikata ba, kai baka hardace ba, kai baka rubuta ba, gashi nan dai ƙoƙari kawai kake ka gama. Ka dai na yau, to akai wani mataki haka ƙare, kai na gobe ka gama dai ka gama, dan ka samu wani matsayi ko ka samu wani wato sakamako ko wata shahada ko wani abu da kake nema. To kana yi ne don kana son ka cimma wani abu kenan. To kaga ba haka ba ne. Su sai sun karanta, sun yi aiki, sun rubuta ko sun hardace, sun san ma'ana abu, sai su yi aiki da shi. To kaga karatun su wato ya bambanta da irin na yanzu. To da haka ba za a maimaita abin da suka gabatar ba kenan a wannan zamanin. Ba za a samu makarantar da ta yaya ɗalibai ba, ta karantar da mutane, ta yaɗa ilimi kamar irin lokacin da annabi ya karantar da sahabban shi suka yaɗa ilimi ta hanyar wato yawo a ƙasashen duniya da suka bazu suka yaɗa ilimin kan. To sai ya ce domin kuwa sun yi karatunsu ne a masallaci, kamar yadda za mu ji kenan. Ya ce domin kuwa su sahabbai sun yi karatunsu ne a masallaci, wato a masallacin Annabi kenan.
Sannan kuma malaminsu wanda ya